Sadiq, anya kana ƙaunata?
Hanan, me kuma ya kawo irin wannan magana?
Saboda abubuwa da dama sun nuna alamun haka. Ka duba fa, aurena da ka bai wata 9, amma baka taɓa wata guda tare da ni ba. Kullum idan na maka magana sai ka ce aiki wajen aikinka. Kuma ka kika kai ni gurin aikin naka. Na ce mu je, sam kaki. Ka mai da ni kamar wata aljihun baya. Kuma ka san ina buƙatar ka kusa da ni. Duk lokacin da muka maganar buƙata ta sai ka kau da kanka gefe. Me hakan yake nufi?
Haba Hanan love. Ki daina faɗin irin wannan magana mana. Na gaya miki har yanzu inda muke zama ke ba za ki iya zama a gurin ba. Bai kamata a ce matar aure tana zama a irin wannan gurin ba. Irin gidajen nan ne cakuɗaɗɗen gidaje da ake cakuɗewa da maza da mata. Irin face me I face you. Ba za ki iya zama a gurin ba. Ki bari zan sama mana apartment mai kyau inda za mu je mu zauna a nitse. Ai ni kaina ina missing ɗinki fa a can. Ina da buƙatar ki kusa da ni, amma kawai babu yadda zan yi ne saboda yanayin aikin.
Gaskiya ban ga alamun hakan ba.
Kada ki damu, za ki gani very soon. Kada ki damu. Dan smile mana, dan yi murmushi. Hanan love. Kar ki damu, kar ki damu. Kin san zaman kudu dole ana ɗan buƙatan iyali a kusa.
Gaskiya. Haba dan Allah. To ba haka ba, na ji. To yanzu idan ka tafi shi zaka dawo?
Ai ba daɗewa zan yi ba ai. Wata ɗaya zan yi kacal.
Allah ya sa. To ya kamata ka shiga kai wasu abu sallama ko?
Kika san ko ba su tashi ba?
Ban gane ko ba su tashi ba kaga. Ba zai ka tafi kamar sallama ba. Kana zama da mutum gida ɗaya makwabcinka? Ai islamically ya dace kamar sallama. Ka ce wane zan yi tafiya at least ko?
To shi kenan. Yi musu magana.
To shi kenan.
Ah. Ai Sadiq, an fito?
An fito, ni kuma zan koma kenan.
To, kwana 3 kacal kai mana fa, har za ka tafi ka bar mu?
To ya zan yi? Yanayin aikin kenan, dole in koma in kama aiki.
Gaskiya haka ne. Gaskiya ne. To Allah ya tsare.
Amin da albarka annabi. To ga dai amanan Hanan nan. Sai a ci gaba da kulawa da ita kamar yadda aka saba. Duk wani abu da take da buƙata ko sha'awa, to da Allah da annabi a taimaka dai a ba ta shi.
Ah, ba matsala insha Allah.
In ma anguwa ne za a fita dai, to dai ga dai ta nan dai.
Ba matsala insha Allah. Insha Allah.
Eh, na gode ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sai a kula da ita sosai da Allah.
Insha Allah.
Na gode ƙwarai.
To ai Allah ya tsare.
Hanan? To ni barin kama hanya. Za ki iya koma kawai. To thank you.
To wallah.
Bye bye.
Ah.
Gaskiya ina mamaki nake sakaci da mijinki. Ki duba kuma Garba ya kawo kai. Amma har yanzu ban ji kina magana za ki ɗaura girki ba.
Tabdija. Ai ina ganin ƙoƙarinki.
Idan fa mijinki ya dawo, ko tsakar gida ba kya fitowa. Kina can kina bauta da aikace aikace. Ni wallahi ba zan iya ba, ni ina ma sha'awa aurenki. Amma a ce kullum miji na nan a nane sai ka ce wani cingam? Gaskiya ba zan iya ba.
Allah sarki duniya. Dama haka rayuwa take. Ina sha'awan auren ki, kina sha'awan aure na. Kin ga, dan Allah ki zo in miki kunshin nan.
Ki sa mawa. Sai ka ce wata mai shirin aure. Ni kin ga wannan cikin da yake jikina shine a gabana, ba lalle ba. Amma in
Ciki ai ba cuta ba ne. Kuma ciki ba zai hana ki baki wani abun ba, balle ai cikin naki bai girma wanda zai hana ki ki wannan kwalliya ba. Wai ke baki san kwalliya ɗin nan yana ƙara dankon ƙauna da zumunci ba? Ai a lokacin da kike kwalliya, a lokacin mijinki zai ci gaba da sanki. So kike je yana kallon matan layi? Ke ba za ki ado a cikin gida ya dinga kalle na jin daɗi ba?
Ba dai Abdul ba, saboda ni na san Abdul na sona kuma ba zai iya rabuwa da ni ba.
To ai amma abin da nake so fa ki gane shi fa, kwalliya ko in sake hada da tsafta yana ƙara dankon soyayya tsakanin mace da namiji.
Dan Allah ki rabu da ni da wannan kyale-kyalen naki. Ni fa yanzu ba wani abu ba ne burina kamar in ga na ɗauki wayana ina chatting da friends ɗina. Ya fi min komai.
Prince?
Amin wa alaikum assalam.
San da zuwa. An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Sannu fa. Kin gabarin tashin koma sam.
A ki zaman ki, saboda na san ciki zai shiga. Ko Abdul?
Eh.
Haba, haba. Wai ki dan Allah dan Annabi yaushe zaki daina abubuwan da kike? A ce mijinki zai shigo gidan nan ba san da zuwa, ba ta rairaya da fa jaka a hannunsa fa da leda ba.
Hello Musa. Lafiya lau wallahi. Kana gida ne? Eh, madam fa. Eh, zan zo kawo muku wasu kayan ciki ne. Na no kaka da mu, bari in ƙara suka.
Waya ta ce ne?
Wallahi.
Ai sakatariyar ofis ɗin mu ce take kira.
Yasa na ga an sa Kristi.
Ai sunanta kenan. Ah, na san wataƙila ki ga abun wani iri haka nan.
Ka daina tayar da hankalinka. Ni ma na fahimci yanayin aikinka a yanzu. Ni kaina na daina ɗaga hankalina akan aikinka. Duk lokacin da ka zo ina maraba. To yanzu gobe za ka koma?
Eh, insha Allah gobe zan tafi. Amma na ga kamar yanayin yadda kika yi maganan da ɗan ɓacin rai kaɗan a fuskarki.
Ko ɗaya. Wannan maganar da na faɗa maka, na faɗa maka ne har cikin raina. Ya kamata a ce yanzu na fahimci yanayin aikin mijina. Ka daina ɗaga hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Allah ya ba da sa'a, Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya.
Na ji daɗi da kika fahimce ni. Yanzu tun a daren nan tun yanzu zan sallame ki saboda asibanci nake so in yi gobe in Allah ya yarda.
Na gode. Allah ya ba da sa'a. Kuma Allah ya kiyaye hanya.
Amin, amin. Ya kamata in koma bakin aiki.
Gaskiya ne. Ai aikin yana da matuƙar amfani a gare mu dukanmu.
Kai, amma gaskiya bikin nan ya yi daɗi. Wallahi da baki je da ni ba, Allah da kin cuce ni.
Ai shi yasa nace wallahi sai na gayyace ki, saboda na san zaki tashi. Saboda mutanen nan yan ƙarya ne.
Ah, ba wani maganan ƙarya. Suna da shi. Ke ki ji ba motocin da suke gidan nan fa. Ni wallahi wallahi da a ce mijina ne ke da wannan kuɗin, ko a ce ƴan uwana ke da wannan kuɗin, wallahi ba zan yi aure ba, zama kawai zan yi a gida in ci duniya ta.
Ai mana, ki gode wa Allah, yanzu me kika nema kika rasa a rayuwarki?
To menene ma ban rasa ba? A ce gidan haya fa, albashin mijina bai wuce 100,000, kuma kullum cikin lissafi yake. Kin ga kuwa ai ko na rasa abubuwa da yawa. Yanzu inda a ce uncle ɗina ne ke da wannan kuɗin, a gidan shi zan koma in tare. Wallahi ko aure ba zan yi ba.
Ke fa halinki sai ke wallahi. Dan Allah ki hanzarta mu koma gida da wuri.
Wai lafiya kike ta azazzalawa haka? Ko Sadiq zai dawo ne yau?
Ban gane Sadiq ba, mijinki fa nake nufi, Abdul ba. Ki je ki ɗara bar girkin dare ma.
Tabɗija, ai ni rabona da girki. Wallahi hanna manta.
Ai mana, ban gane abin da ke nufi ba. Wai kina nufin ba kya girkawa Abdul abinci? Ai ni da kike shigowa gida na karɓan abinci. Ko in ce ki zauna ki ci abinci, na ɗauka kwaɗayin irin taku ta masu ciki.
Idan to mutumin da yake gaba da ni, ta ina zan dafa mai abinci? Tun fa wanda ya kawo farfesun kayan ciki ya ce in mai da jollof ban yi ba, yayi rantsuwa ya ce idan har ban yi ba wallahi ba zai sake min magana ba. Ni kuma na tattara shi na watsa, ya daɗe bai yi gaba da ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, ki yi wa kanki faɗa. Wani ne kike ɗaukan duniya ne? Mutumin da ke kika mishi laifi, in sai da ki je ki bashi haƙuri ki lallaɓa shi ku zauna, amma kike gaba da shi. To bari an gaya miki. Dan Allah baki haɗaɗɗen namiji kyakkyawa ko? To wallahi duk lokacin da Abdul ya daina ƙaunar ki sai kin shiga uku. Wallahi.
Da ai bai fi ni kyau ba.
Kin ga, ni ba wasa nake miki ba. Yanzu da muka fito kada baki tambaye shi ba kika raka ni.
In ce fa na gaya miki gaba yake da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne mutum wallahi ba zan iya wallahi. Haba haba.
Amma bikin
Ina yini?
Lafiya lau.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba san ba ta sanar da kai akan za ta raka ni ba. Ashe ba ta sanar da kai ba. Da na san ba ta sanar da kai ba. Wallahi da ban bata ta min wannan rakiyan ba.
A ba komai ana.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
A ba komai. Yaushe Sadiq zai dawo ne?
Ka fa san zuwan Sadiq fa sai an gan shi. Ba rana babu wata, sai dai an gan shi kawai.
Allah sarki. To Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin. Da Allah ka yi haƙuri ka ji?
A ba komai. Ba komai.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Sanda huta.
Yawa sannan.
Gashi na kawo ne. Na san dare yayi ba ta samu damar yin girki ba.
Kai, kamar dama kin san yunwa nake ji wallahi.
Bari ci wajenta.
Okay.
Tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
Salamu alaikum.
Kai wa alaikum salam.
Waya na ganki haka? Ko wanka baki ba balle maki cire kaya.
Kin san ni wallahi na dawo na gaji ne kawai na ce bari in yi chatting.
Dama wallahi kamar na sani. Ai da kika ɗebo gajiyar nan wallahi ba girki zaki bin zana taho muku da abinci yana falo a gurin mijinki.
Kai, kaman ko kin san yunwa nake ji. Kai, Allah ya miki albarka, bari in tashi in cire kaya.
Ni ma dai kin ga tafiya ta sai da safe.
To bari in cire kaya in je in ci sai da safe.
Ha, wa alaikum assalam. Hana? Kin ga har na fara cin abincin ku? Wallahi dama yunwa nake ji sosai.
Babu damuwa, zan koma.
To yayi kyau, na gode sosai.
Sai da safe.
Na sai da safe, tashi lafiya. Na gode. Sakariya. Kin ga inda ake yin mata. Abinci sai ka ce daga otal aka yi odarsa. Musa? Ya ne? Wai ina ka je ne haka ne? Kai Musa, gaskiya ya kamata ka canza mota. Kai kullun kai a gareji, gareji kullun.
Dudu albashin namu nawa yake? Kana ga kan wata ya kare a hidimar gida, kuma ga madan na dab da haihuwa. A ga canzin wata ba na ba.
Gaskiya ka ne. Gaskiya. Yawwa, ni ka Musa dama ina son in tambaye ka. Wai idan mace ta samu juna biyu tana daina kulawa da kanta da kuma bukatun mijinta ne? Ka san me yake ɗaure min kai? Ka san dai da muka yi soyayya da Amana kafin mu yi aure. Da har bayan mun yi aure watannin 2 na farkon aurenmu. To wallahi yanzu Aimana gaba ɗaya ta canza kwata-kwata. Kaga ta daina kulawa da kanta, ta daina kulawa da gida, ba ta kula da gyara kanta. Idan ma na zo zan kwanta akan gado, wallahi tallahi korata take. So abin yana ɗaure min kai sosai. Har na fara jin cewar a raina komai a rabu da ita.
Hakan ba gaskiya ba ne, daga halin mace ne. Ai kana zuwa gidana kana ganin yadda Aisha take. Wasu ayyukan ma sai dai ni nake hana ta saboda ya rangwanta mata. Amma ita hakan so take sai ta yi. Kawai dai daga mace ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ai haƙuri, ina ciki, kaina yayi gaba ina ta chat.
Dan Allah dubi ne kika bar falon nan kaca kaca. Ina tunanin tun safe baki leko falon nan magashi har yamma yayi.
Wallahi ina can ina sana'a. Yau ma me kika dafo mana ne?
Pepper soup na kayan ciki ne.
Hai, gaskiya kina ji da ni kamar kin san yunwa nake ji.
Na dafo miki? Na dafo wa Abdul dai?
To.
Kina nufin ni ba zan ci ba?
Ke fa da bakin ki kika ce Abdul fa ya rantse cewa ba za ku shirya da shi ba sai kin dafa mishi pepe soup ɗin kayan ciki. To shi da ni ko ba so ku samu matsala, shi sa na dafo na kawo miki. Bai kamata a ce a samu ana gaba cikin mace da namiji ba. Magana ta gaske kenan.
Gaskiya kina ji da Abdul ɗin nan.
Assalamu alaikum. Ai mana.
Sannu.
Yawa. Wai ke ba kya gajiya da daddanna waya ne?
Me ne gajiya a cikin daddanna waya? Inda a ce ka san hirar da nake, da ma baka fara wannan maganan ba.
Ok. Na ga kin aji food flags a palo.
Da Allah in ce wanka za ka shiga.
Eh, wanka zan shiga.
To ka shiga wankan mana. Haba.
Bari in gaggawa in shiga in fito ko?
Ka ji dai da guntun munafincinka. Kai.
Ai mana. Dama kin iya girki haka mai daɗi. Kika bani ina ta bala'i. Gaskiya tun bayan aurenmu ban ƙara samun farin ciki irin na yau ba. Allah ya saka miki da alkhairi.
Kan yanzu idan aka ce maka ni na dafa wannan abincin, ai abin kai mamaki ne. Da ciki zan ji koko da shiga kicin.
O da saki gai ne?
Hanan ce ta dafa ta kawo. Ka san ita ta saba wahala, amma ni ba zan iya ba.
Hanan kuma?
Eh. Oh. Abincin na daɗi.
A Hanan, ki yi haƙuri, na san na yi miki laifi. Ni kaina ba haka na so ba, wallahi yanayin aiki ne.
Salam.
Na kwana.
Lafiya lau.
Lafiya.
Dama zan miki godiya ne akan girkin jiya.
La, wallahi ba komai.
Gaskiya girkin ya yi daɗi sosai. Ina ma a ce ai mana ce ta iya girki haka. Gaskiya da na huta.
Ka fa san halin ta fa tana da kiwiya ba.
Kiwiya ko kuma lalaci. Ita fa ba ta wani aiki da ya wuce bacci, yanzu haka tana can kan gado. Bata san lokacin da nake fita ba, kuma babu ruwanta da lokacin da zan dawo. Ba ta da wani aiki face kawai ta raba dare tana cata.
Baka san wani abu ba. Sai fa haƙuri za ka yi ba. Idan mace tana da ciki fa lallaɓa ta ake.
Gaskiya ita bayan ciki har da lalaci. Na ce wai yaushe Abubakar zai dawo ne? Na ga ya dan kwana biyu bai dawo ba.
Wallahi yau zai dawo. Don yanzu ma ina kyautata zaton yana hanya saboda tun da asuba ya ce min zai fito.
Allah sarki. To Allah ya dawo da shi lafiya. Bari mu ce office.
To Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da abin da aka je nema.
Amin, amin, na gode.
Oh.
Musa?
Ya.
Wallahi kalau. Ade?
Sai tunani kake ta yi. To ya kamata ka duba documents nan, ka san yau Friday.
Okay.
Mu kawai director yake jira, sai kai gaggawa kammala.
Musa, da labarin tambaye ka mana. Wai idan zaka fita wurin aiki, Bilkisu tana maka addu'ar Allah ya sa a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da abin da aka je nema.
Me yasa ka mun wannan tambayar?
Ina son in sani ne.
Na ga alama to madan yau ta faɗa ba ta taɓa faɗa maka hakan ba kenan sai yau. Yasa kake son ka sani?
Gaskiya ba taɓa gaya min ba. A hasali ma duk lokacin da zan tafi wurin aiki, ina barin ta a ɗaki ne kawai tana yin bacci. Yau ma abokiyar zaman mu ce ta gaya min wannan kalmar. To kalmar ta yi masifar burge ni, na ji daɗi sosai. Shine nake jin a raina cewar ina ma a ce matan mutum ta ringa gaya masa irin wannan kalmar. Babu abin da zai hana ya ƙaunace ta.
Abdul, ya kamata ka zaunar da matarka. Ka tsara mata abubuwan da kake buƙata da waɗanda baka buƙata. Domin zaman ci gaba da zaman ku haka ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Na lura irin zaman da abokin zaman ka ke yi da matarsa kake sha'awa.
No, ba haka ba ne kamata. Kawai dai ita dai yarinyar abin da na fahimta ta samu kyakkyawar tarbiyya daga iyayenta. Amma ba wani abu kawai kamanta. Yeah.
Dakata, amma ka san baka yi saka amsa wayan wata mace a ɗakin nan ba ko?
A dama ba cewa ne zan ɗauka ba ai. So nake in kashe wayan.
Gwara ka kashe wayan.
Da safe sai in kira ta.
Wai a nan makarantar koyon girki ta je ne?
Ban sani ba.
Gaskiya ta iya girki. Mijinta ya dace mace.
Ai kai ba kai ba.
Ni fa ba haka nake nufi ba. Yau an ce wai yau zai dawo ko?
Inda ya dawo ma da baka samu wannan abincin da ka ci ba har kake surutu a kan shi. Tana can ya dafa mai bai dawo ba shine tana can tana kuka kamar ranta zai fita.
Gaskiya Sadiq baya kyauta. Bai kamata ya ringa ɗaukar irin wannan tsawon lokacin ba tare da ya dawo ba.
Ni fa dakata. Ban san cusa kai ba kwarjini. Wannan wani irin shishigi ne, ina ruwanka da al'amuransu kake wani ɓaɓɓata rai? Ni ban san haka.
A'a, yaya dai? Karfa mu makara zuwa ofis.
In je ki mota, ina fitowa yanzu.
To, ka gan tafiyata. Kar ka ɓata min lokaci.
Batu nake na ƙarshen zance, zana faɗe shi ko zan dace. Idan masoyiya na same ki, farin ciki ba za na ki ba.
A ya aka yi ne amaryata? Kin manta da ni ko?
Ka ji wata magana, wai bana neman ka. Jiya fa da dare fa na kira ka, wayar nan yayi tiringin, daga baya na kira kuma aka ce a kashe.
A kashe kuma? A'a, wayata ba a kashe take ba. Jiya waya ta kunne take gaba ɗaya, da yake kun kai kusan dare muna aiki, sai dai ko network problem ina ga ko?
Matsalar network kuma?
Eh. Ya gidan, ya mutanen gidan? Anya kina kewata kuwa?
Ka san fa dole zan yi kewar ka mijina. Wai yaushe zaka dawo?
Eh to, idan dai ba wani aikin ya riƙe ni ba, insha Allahu satin sama na tafi.
Kai kai kai, sati na sama kuma?
Eh to, kin san yanayin aiki sai a hankali, sai haƙuri dai.
To ya magana yadda ka ce maka je ka gani ran nan?
Eh, na wannan na je na ga gidan, amma gidan wannan bai ba. To na dai sa a sake nema min wani gidan daban.
To Allah ya sa a dace. A'a. Kawan fa na na buga kofan ɗakin ka.
Eh, a ba ɗakin nan ba ne, ɗayan ɗakin ne na kusa da ni. Wallahi hakan nake ta fama da su fa, suna hana ni bacci gwararan gwararan gwararan. Shi yasa ba na so ki zo ki takura. Gidan namu ne ba daɗi kwata kwata wallahi, ba nan ba ne.
To na fahimta. Yau ba za ka tafi ofis ba ne?
A yanzu nan ma ai fitan zan yi kenan ai. Idan na dawo zan kira ki, zan kira ki.
Gaskiya Hanan kina ƙoƙari. A ce daga wayewan gari har kin yi wanki gashi har kina goga. Gaskiya ina ganin ƙoƙarin ki. Ni fa wallahi ba zan iya wannan wahalan ba. A ce ki ta namiji bauta? Sai ka ce wata baiwar da ya sa kuɗi ya siyo a kasuwa?
To ai mana wai me kike ɗaukan aure ne?
Ah, in ce aure soyayya mana da yanci.
Ban gane yanci da soyayya ba.
Eh, idan aka ce miki soyayya ana nufin namiji ta lallaɓa ki, ya siyo miki wannan, ya siyo miki wannan, duk abin da iyayenki ba su siya miki ba lokacin kina gida.
To bari in faɗa miki gaskiya. To gaskiya aure ba haka yake ba. Shi zaman aure, bari in gaya miki, ibada ne da neman lada da neman aljanna. Duk wani abin da kike yi, ko in ce duk wani abin da zaki nema in dai aljanna ne, to ki yi ƙoƙari ki neme shi a gurin mijinki. Ko ke baki ji an ce aljanna mutum na ƙarƙashin sabon mijinta ba? Idan ya take shikenan, idan ya daga kuma kika wuce, to farilla alhamdu kin samu nasara.
Tabdija, ai mazan da kenan ake ma haka. Amma in dai namijin yanzu ne kace zaka mai wannan bauta, wallahi sai ya mai da kai kaman wata baiwa.
Wa iyazu billahi. Ai mana gaskiya kina da bukatan ki koma islamiyya. Ta gaskiya kina da bukatan koma islamiyya. Wa alaikum salam. Umma ya san da zuwa.
Yawa sannu. Yayan kuna zaune ana ta hira ne?
Wallahi. San da zuwa umma.
To sannu. Masha Allah, ya na kanki kin wani jagob da ke haka a zaune.
Wallahi umma tun da na tashi kafa na ke ciwo.
To Allah ya sauke. Dama yan ciki ya fara tsufa sai dai haƙuri kuma ai. Sai ai ta lallaɓawa. Tashi mu shiga daga ciki, sauri nake yi, ina so in ganki ko.
Sannu da zuwa umma.
Sannu.
Yawa.
Shin ku ba za a taɓa zuwa gidanku a tarar kun canja wani abu ba? Kullum jiya yau sai ka ce ba 'yan zamani ba?
To umma shine fa bai da wani abu, da zaran an taba shi sai ya fara magana albashi albashi.
Allah ya kyauta. To zuwa yanzu mai kika tara mu?
Kamar akwai wani dubu za su kai 10,000 haka.